A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafarra'a minhu jami'u wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdaril azim. Shiyanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, yau ga mu ɗauke da suruka manya kuma mujarrabai bi'iznillahi ta'ala. Sirri ne wanda za ku ji daɗin su, kuma lalle su ma mujarrabai ne, mun tabbatar da ingancin su, ba ma kawo abin da ba a jarraba ba insha Allah. Sirrin akwai wato sirri na farko, akwai sirrin wato samun kuɗi masu yawan gaske, masu yawan gaske, za mu iya cewa qutul yau, ko kuma samun dukiya. Idan ma mutum na da ƙarfin ruhi yana iya ganin hadimai, to zai iya wato zai iya ainihin ganin hadimai da kansu sun kawo masa abin da ya sa a saman hatimi. Sai kuma sirri na biyu istikara ne. Istikaran nan mujarrabi ne, yana yi sosai. Wallahi sai dai in baka yi shi daidai ba. Kowane irin buƙata kake nema, kake so ka yi, kake so kafin ka yi Allah ya nuna maka alkhairin shi ko rashin alkhairi, ko aure, ko kasuwanci, ko sayen gida, ko tafiya, ko dai wani lamari daban. To wannan istiharan ya shahara a duniyan asrar, kuma ni da zan ba ku wannan sirrin na ga mutane daban-daban wanda suka yi shi kuma suka tabbatar yana yi sosai. Wallahi yana, sai dai in baka isa ba, yana yi, mujarrabi ne. Dole in ka yi sa bi'iznillahi ta'ala, in ka kwanta bacci sai Allah ya maka ishara da abun nan alkhairi, in sheri ne za ka gani bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma bayan shi akwai sirrin wato wanda kwanaki mun taɓa, kai ya daɗe shi ma dai, amma mutane ne suke ta tambayoyi don Allah sirrin kaza, sirrin kaza, mu sake ba su. Shi kuma na warware sihiri ne. Sihiri duk ƙarfinsa, sihiri duk ƙarfinsa, musamman a ce maka wannan sihirin an ajiye kaidin maƙiya aka maka. An fahimci ajiye kaidin maƙiyi kenan, a ɗau wani abu a sa ma a jiki, ko a ɗau ƙasa a zuba ma a cikinka, kana yawo da shi kullum laulayi, kullum kai ne awo gun likita ba a ga komai ba, ko kuma a ɗau duwatsu a sa ma a jiki. Shi ma dai na sha bayarwa saboda yawan tambayoyi da ake mana, to shi yasa za mu sake dawo muku da shi bi'iznillahi ta'ala. To yanda kuma sirrin yana da ƙarfi fa sosai, domin wallahi idan sihirin da aka maka ma za ka iya gani, to in ka yi wanka da shi sau ɗaya sai ka ga abun ya faɗi a wurin ka gansa. In ba za ka iya gani ba, za ka ji alamun abu ya fita a jikinka. Wannan mujarrabi ne sosai, sahihi ne a wajen mu insha Allah. Wannan in ba ana yin abun don Allah ba, to gaskiya ba zan iya ɗaukan shi ma in kawo shi. Lalle kuwa insha Allah, domin sirri ne wanda ya daɗe a wurin iyayenmu. Lalle to yanda sirrin yake, bari mu ba da wanda muka fara bayani dai tukunna kafin shi insha Allah. To yaya waɗannan sirruka yake? To wannan sirri dai na farkon sirri ne na wani sakandami na basmalati, wani sakandamin basmalati su kusan bakwai ne. To wannan yana daga cikinsu insha Allahu, kuma yana haɗe ne da suratul Ɗahe.
Don yanda ma fa sirrin yake, in dai ba wai sihiri ya ma yawa ba ko jefe-jefe ko an kulle ma abubuwa da sauransu, to in ka yi shi ka dinga samun kuɗi babu yankewa bi'iznillahi ta'ala. Ka dinga samun kuɗi babu yankewa. To yanda sirrin yake shine, wato hatimin ga za ka ga hatimi nan ana rubuta shi wato a kan yashi mai tsarki za a yi, wato za a rubuta hatimin ko kuma a rubuta shi a kan ƙasan gidan yanyawa. Kan ƙasan gidan yanyawa ko ƙasan gidan tururuwa bakwai ko tara, ko tara insha Allahu. Ko kuma in ba a samu ba sai a samu yashin kogi, amma dai ƙasan gidan yanyawa ko wannan ƙasan tururuwa bakwai ko tara ya fi ƙasan kogi ƙarfi insha Allahu wajen aiki. Tunda akan buɗi za ka yi. To bayan ka rubuta shi, ka samu ɗan turarenka mai ƙamshi kowane iri, ka ɗan shafa a jiki, ka yayyafa a saman hatimi. Kuma ana yin sa ne a ɗaki da ba kowa sai kai, ɗakin aikinka kenan. To a ciki za ka shiga ka yi wannan aiki, kuma ba a so wani na shiga ɗakin har ka kammala aikin. Za ka iya riƙe aikin tsawon kwana 7. To idan ka yi kwana 7 ɗin nan cif, ka ga abin da ka samu na alkhairai daga fatahi, to ba sai wani ya ce ma ka ɗauka ka ci gaba da yi ba. Eh, insha Allahu. Yanda sirrin yake shine, bayan ka buga hatimin ɗin, ka sa buƙatanka a tsakiya, ka yayyafa turare, kuma ka tsaftace jikinka daman da komai da komai, ka shiga aikin, ka yi miftahul amali. To za ka karanta wannan sakandami falyasta'asam adadi tantilaklam salsalakum, ƙafa 2000. Falyasta'asam adadi tantilaklam salsalakum. Sai a nutsu a haddace shi da kyau domin kada a dinga ɓata. Falyasta'asam adadi tantilak lam salsalakum ƙafa 2000 daidai. Sai kuma a karanta suratul ɗahe ƙafa 7. A karanta suratul ɗahe ƙafa 7. Suratul ɗahe ƙafa 7. To haka za ana yi kullum. To wallahi za ka na samun kuɗi kullum babu yankewa. Wannan sirrin mujarrabi ne insha Allahu. Eh, za ka ma yi mamaki, ba sai na maka ƙarin bayani ba insha Allah. Sai kuma sirri na gaba wanda muka ce na istikhara ne. Istikhara ne mujarrabi sahihi, sai dai in baka yi ta ba akan komai. Kuma ƴan uwa, ya kamata duk abin da za mu yi muna yin istikhara. Saboda istikhara yana da mahimmancin gaske akan duk wani lamurorin, musamman mu musulmai. To lalle istikhara, kada ka yi abu a duhun kai. Tunda Allah ma ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota shi na in ku ba ku da shi. To ya kamata duk abin da za ka yi ka ainihin istikhara a kai. Eh, kuma wannan istikaran saboda abin da ya sa muka kawo shi, wallahi yana yi, yana yi, kuma ya fi shekara 20 ana amfani da shi insha Allahu. To yanda yake, ana rubuta wannan hatimi a sa sunan buƙatar a ciki, sai a karanta ya Kabiru ƙafa 7,000, sai a naɗe hatimi a sa a ƙarƙashin fulo, ƙarƙashin fulo kenan na kwanciya in za a kwanta. To za a samu bayanin abin da ake nufi. Abin da ake, wato abin da aka nema na istiharan a gane, to za a samu bayanin dalla-dalla kuma yanda za ka gane. Eh, insha Allahu. Lalle kuwa sirri ne mujarrabi. Zan sake bayanin shi saboda a fahimce shi da kyau. Ana rubuta wannan hatimi a sa sunan buƙata a cikin tsakiyar hatimin kenan. Sai a ajiye wato hatimin da kamar haka a gabanka, ka zauna ka yi miftahul amali, ka karanta ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru ƙafa 7,000, sai ka tofa akan takardan. Idan ka tofa, Da niyyan buƙatanka Allah ya nuna maka shi. Sai ka naɗe laya, sai ka sa a ƙarƙashin matashinka, sai in da ka kwanta bacci da daddare ka kwanta a kai. To amma lalle kuma ya kasance gadon ɗin yana da tsarki, yana da tsafta, ba irin gadajenmu na mu almajirai gashi nan dai. Ya zamana an tsaftace shi, ka tabbatar da gadon yana da tsarki. Eh, kuma in da ka kwanta kai ma ka kwanta kana da tsarki. Ba wai ka kwanta da alwala, ka sa fararen kaya, inda hali ma ka ɗan feffesa turare. Kuma in ka kwanta irin kwanciyar musulunci za ka yi ta hannun dama haka ka kwanta, fuskanka na kallon gabar. Ka kwanta ka yi baccinka. Kar ka motsa har bacci ya ɗauke ka. Insha Allahu za ka ga abun da ka yi wallahi gani kaman a bayyane, kaman a zahiri haka za a nuna maka. Bi'iznillahi ta'ala. To sai kuma sirri na gaba da za mu bayar na shi karya sihirin kenan da muka yi bayani, sirrin karya sihiri, maganin karya sihiri. Sirri na karya sihiri. Farko fa'ida ne na wato kwance, wato kunce dukkan abin da aka ɗaure, kamar mayu su kama kurwanka su je su ɗaure a maƙabarta ko a ƙasan kabari ko a gindin bishiyan tsamiya ko a bishiyan kuka, ire-iren haka, ko a saman dutse. To ma'anan ɗauri kenan da aka yi kenan a fahimta. To duk zai kuncu, ko a saka maka abu a jiki, ko kuma a kama kurwankan sai a ɗaure ƙafofin shi da igiya, sai ka ga ƙafanka yana langwaɓewa in kana tafiya. Ka san shirin mayu, yana langwaɓewa ko kuma su daina aiki, ko kuma a kama kurwankan sai a je a danne shi da wani ƙatoton dutse, a ɗaure shi da wani, danne shi da wani ƙatoton dutse ta yanda ba yanda za ka yi ka ainihin motsa, kullum kana kwance ba lafiya. To duk wannan zai jefar da dutsen ya warwaro kurwanka ya dawo jikinka. Wannan kar a yi wasa da sirrin nan. Sannan sai kuma in yana duk abin da aka ɗaure da kuma karya tambaya, karya tambaya da kuma karya makaru da jifa da ijiye kaidin maƙiya. Ijiye kaidin maƙiya nan shine na sa abu a jikin nan, na muku bayani ɗazu. To haka kenan. Ijiye kaidin maƙiya. To yanda ake, za a rubuta Fatihatul Kitabi ƙafa ɗaya. Yanda za ku san suratul Fatiha ba abun wasa ba ne, wallahi tana da girman gaske. Fatihatul Kitabi ƙafa ɗaya, ba sai ka rubuta ta da yawa ba, in ka rubuta ƙafa ɗaya, sai kuma wannan sakandami za a rubuta shi, shi ma yanda yake nan sau ɗaya. Idan ka rubuta shi sakandami sau ɗaya, ka wanke, ka yi wanka. In ka wanke gaba ɗaya a cikin ruwa, in ka wanke a cikin ƙwarya haka ko roba gaba ɗaya da Fatiha da sakandami, to ana samun ƙasan birgiman jaki. Eh, ƙasan da kun san jaki yana irin birgima a yashi, yayi ta mommotsa jiki, yayi ta wasa da ƙasa, yana ta birgima. To wannan ƙasan ake samu a ɗebo, ko ka biya ma a ɗebo maka. To wannan ƙasan sai ka zuba a ciki. Sai ka samu gu ka keɓe gu mai tsarki, ka tuɓe kayanka, ka yi wanka. Wallahi kana yin wanka, in dai akwai abun, to abun za ka ga ya faɗi. Don wannan na ba wa mutane da dama, na sha faɗan sa ma, saboda an yi ta tambaya ne na sake dawo da shi. Saboda abun da aka jarraba ya fi abun da baka jarraba ba. Ba haka ba, sirrukan suna nan daban-daban, wasu kan ma ko kansu ba mu iso ba. To amma wanda aka jarraba ake amfani da shi, an tambaya ka ɗauke shi ka bayar. Don na ba mutane da dama wannan sirrin, ba zan manta ba. Mutane da yawa sun yi amfani da shi daga ƙasan Ghana, Kamaru, Nijar, Chadi, su Cote d'Ivoire, ƙasar Libya, su Saudiyya, ƙasashe da dama wallahi sun yi amfani da wannan sirri. Kuma ba don faɗan sirrukan mutane ba kyau ba, da na faffaɗa ma yanda mutane suka yi aiki da shi kuma suka ga yanda ya warware musu. To su ma suna bibiya ne, idan suka ji za su ji ba su ji daɗi ba, sun yi sirri da su, sun faɗa mini abubuwan da suka gani kuma na zo midiya na faɗa. Yauwa. Amma lalle in dai sihiri ne, Ka ajiye duk wani maganin ka da tambaya, ka yi wannan ka gani insha Allah. Sai kuma sirri na gaba, shi ma na karya sihirin ne bi iznillahi ta'ala. Yauwa ‘yan uwa, nan za mu dakata da bidiyon, kada saurukan kada bidiyon yayi nauyi insha Allahu. To ‘yan uwa, da Allah kada manta da sharing da danna like, sannan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai. Kuma ‘yan uwa, kada manta da abubuwan da muke saidawa da ya shafi magunguna, mun sha faɗa, wallahi mujarrabai, kuma turarukan ayyukan almajirai daban-daban muna kawo su insha Allahu. Muna ƙoƙari mu kawo ingantattu saboda sayan abu mai kyau mai da kuɗi gida, to shi yasa muke ƙoƙari insha Allahu ta'ala. Kuma akwai sabulun karya sihiri da jifa da muke sayarwa, irin sabulun jalfu da yawa an saya, kuma kowa dai fatan alkhairi yake yi. To akwai ire-iren su da daman gaske biiznillahi ta'ala. Kuma domin ƙarin bayani ana iya ziyartar website namu, don su ma muna rubuce-rubucen sirruka a wajen muna bayarwa insha Allah. Website namu wanda kun san shi ma dai ai insha Allah, www.taskarasirai malambasiru.com.ng. Lalle in an je wajen za a samu sirrikanmu da daman gaske wanda muka yi sa. Kuma ga waɗanda suke bibiyan mu, ƙananan waya ne a hannunsu duka, sun je can za su shiga kuma za su ga bidiyoyin, tunda a website ne bidiyo zai buɗe insha Allah a ƙaramin waya in dai a website ne, ko kuma a Facebook ko a Google insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.